Haba, haka kurin ina dalili? Rayuwa ta zama min wata iri yanzu saboda Allah, saboda Annabi, guri ya zama duk sai dai ledoji. Amara.
Ki yi tawakkali.
A'a, na riga na yi. Na riga na yi. Yaya zan yi, Amara? Kina ji na? Kin ga 'yan nan? Kin ga tunda ubanta ya mutu? Eh? Uwarta ta mutu? Kin ga an ban min ita marainiya? Kin san dai yakki ce ta haife ta. Ko? To dan Allah dan Annabi. Bari in maki magiya a zaune.
Babu ki a tsaye ma ina ji. Ni a zaunen ma ina ji.
Dan Allah dan Annabi, amana. Amana. Ko da ta Allah za ta kasance a kaina. Yanzu 'yan nan kenan ba ta da kowa. Sai Allah sai ma'aiki.
Ina dai ganin dangin uban sun kula.
To.
Zumunci ya lalace. Kin ga da yana da ransa.
Oh, la ilaha illallah.
Menene ba a yi ba a haihuwar ƴan nan?
La ilaha illallah.
Sannan yana da ransa. Kowa dan a yanzu abin da ake yi dan in ka yi a yi maka ƙwaryar da ta je ta dawo. Yanzu haka rayuwar ta koma.
To mu in ƙwaryar da za ta je ta dawo ce ubanta bai yi wa jama'a ba. Ai yayi musu. Me yasa yanzu ko danginsa?
Ta rufe shi baba. Ƙasa ta rufe mai ido, ba sa tunawa, ba sa tunani, ba lissafi. Kalli kwanaki da ta yi ta zazzaɓin nan. Na je gidan nan gaya miki wallahi ƙanin babanta ko ta yi Allah isa wake zai zo har yanzu samun damar zuwa ya duba ta ne.
Dijangala, zo nan. Tausayi take bani wallahi. Tausayi take bani. Ni dai dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ko na mutu, dan Allah karkiya da zumunci. Ki kula da 'yan nan. Ki kula da 'yan nan kamar yadda za ki kula da kanki. Dan Allah.
Sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ba komai ai. Ai komai na Allah ne. Yanzu zumunci ne ya riga ya zama abin da ya zama. Alaikumun salamu. A'a. Sanda zuwa ke da komai kujera ga ta can. Da komai shi.
Kada zuwa.
Amma na ce ƙarshen ta zan same ki a wajen shagon.
To zauna. Zauna duk ɗaya ne, duk ɗaya. Duk ɗaya zauna. Zauna. To ke kuma ki zauna a nan.
Ina mai duniya yau sai kai kaɗai. Ina jakadan naka.
Ai yau ba ta jaka
In kin ga mutane, kina ji? Ki rinka ce masu sannunku da zuwa. Kin ji? Je kiki ce mashi sannu da zuwa. Yawwa.
Laraba.
Yawwa, yawwa.
Wajen ki na zo.
Zauna, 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 magana ta taso.
Kina ji na da kyau?
Ina jin ka.
To wajen ki na zo.
Lafiya dai ko amma?
Alhamdulillah. Yarinyar nan a daina tura mu ita gidana. A daina tura mu ita gidana saboda al'amarin yarinyar nan to ya fa ishe ni. Kamar yarinyar nan yanzu bata zan ta yi kashi ta yi tsarki da kanta ba. Sai matata ta zo ta mata tsarki tukunna. Ina amfanin ruwan nan? To ni da ubanta muke zumunci ya kuma rasu. Ke ce a haƙuri ita za ki riƙe ta ki riƙe, amma a daina tura mu ita gidana. Ba zai yiwu ba in ci kashinta in zo in shafi tsarinta. Ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu amincin nawa da ni da kai haka yake?
A to ya za a yi? Wa alaikum salam.
Alaikum salamu. A ke ba shi kujera, dawo nan. Dawo nan.
Ka zo daidai.
Yau ka riga zuwa kenan?
Eh, ka zo ai dama da biyu na zo kuma ka zo daidai. Kamata ya in je gida in gaya ma. Sai na zarce na ce zan zo in same ka a shagon. Daga yau sai yau. Yarinyar nan yar wajen Mantau a daina tura mata gida. Tunda dai ta yadda ita ce ta raba ta da uwarta ta ce za ta riƙe ta, to ta je ta riƙe ta. Amma a daina tura mata gida ba.
Ai, raba ta.
Ita ta raba ta da uwarta mana.
Ka taɓa ganin mutum nasa ya raba nasa da wani haba. Kai dai faɗi wani abu ne amma.
Da Mantau ya rasu cewa ta ita za ta riƙe ta.
To uwarta ma ta mutu. Sai ta zauna gurin matan uba, sai in bata a gurin matan uba. A'a.
Abin nufi shi ne, ai in dai yarinya tana da uwarta ko da ransa in ba ta gama hankali ba, ai ta ma kowa ta riƙe. In ta wayo, to amma sai uban ya mutu, ai ka ga zama riko ya zama dole ya za a yi ne.
Dakata.
Dan Allah dan Annabi kai mana shari'an nan. Yanzu yanda nake aminci da ku, yanzu ƴaƴan nan idan na mutu na bar su ba za ku iya tallafa mun ba.
Ba iya riƙe mu ba.
Amma shi ne yanzu ka zo ka kawo min ƙarar matarka na wanke mata kashi da fitsari.
Yanzu kamar wannan ce ba ta yi tsarki da kanta ba.
To ina wayan yake?
Kamar wannan ba ta yi tsarki da kanta ba. Sai matata ta zo ta mata tsarki.
Aikin banza wai mai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Shi ne aiki ko kawai. Shi ne kawai aiki.
Yaya kai ne babba a tsakaninmu. Dole idan wani abu ya taso da ni da ita duk yanzu kai ka rage mana. Idan wani abu ya taso dole ne in zo in gaya maka. Amma maganan yarinyar nan ya fa ishe ni. Ya ishe ni.
Kaga daga yau ma ba za ta kuma zuwa ba. Ni na ma hana ma ba za ta kuma zuwa ba. Daman dai zaman tarayya ce ta san janyo ma ba zan iya hana su su je gidajenku ba. Amma tun da ka bullo da wannan magana, to an yi ta yanke ta gille ba a ƙarawa.
Zumunci na wannan da kake aiki. In ka yi In kuma baka yi ba.
Za a yi maka. Ba za a yi maka ba.
To kuma sannan shi zumuncin nan da kake yi in bai da alheri ba za a nace a kansa.
Ba. Ai Allah ma da ba zai faɗa ya ce a yi ba.
Tsawon rai ba. Tsawon rai ba in mutane.
Cewa aka sai kana da zumunci.
To ka yi zumunci.
In kana neman tsawon rai.
Ai, kana ƙorafi akan
Ka kamanta me? Ka kawo ƙorafin wannan yar. Dijan gala, dubanta ba. Dubanta. Wai ya kawo ƙorafi a kanta.
Ai da ne mata dai ko?
Wannan Yanzu gori za ka yi?
Da ne mata.
Yanzu dai wani yaren.
To ka yi goruba ma.
Jinka da kuno mai wannan.
Zauna, ka yi goruba ma.
Yanzu in ta girma wannan ai kai wayo. Ta san da kake faɗa kanka. Ya kan ku zama. In tana karama ta In tana karama ta kana cewa wai masa rigima a zuciya aiki ne ina ne ina ne.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Kana ɗaure mata gindi ne.
Na kwance ne.
Shi yasa take abin da take
Yanzu dan Allah dan Annabi da zumunci da aminci.
Amma wahalar da nake da yarinyar nan ita ba za ta gani ba. Ita ba za ta gani ba.
Kamar ya ba zan gani ba. Cewa aka yi maka mahaukaciya ce ni ban san abin da ake wanawa ba. Yanzu a ce a duniyan nan ta Allah a ce da zumunci da aminci duk yana nema ya gagara.
Dama dai gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zumunci yanzu dama abin da ya rage gaskiya ke ɗan uwanka in ba da kuɗi to ba shi. In dai kana da kuɗi to wannan ma ya zo gurinka.
Ke ma sa baki zaki.
Ba za ta sa ba, ba za ta sa ba, ba za ta sa ba. Duk abin da za ka yi musu kai mun.
Wannan wana ne, ke kin sani, ita kuma kanwata ce.
Wa! Kai kana kwada hankali? Kana kwada hankali?
Allah, yanzu ba haka ba, ni ba wani mutu Allah, ni yanzu abin da ya dame ni, abin da ya dame ni, matsalar wannan kayan naki ya gani ya kare.
Me ka faɗa yanzu?
A to ai na kai.
Cewa kai zumunci da mai kuɗi ake yi. To ni ba ni da wani amini mai kuɗi.
Ki aika mun ki ce ba.
Yaya shago ba zai ƙare ba?
Ai da sai ki aiko mun ai. Ki ce ba komai a cikin
Wani kwalaye ne kawai, ko ba su ba.
Wallahi tallahi da ka ganni ina zuwa gurin nan sabo ne. Amma in ba dan haka ba ma ba komai a ciki dan ga maka yau daga cingam sai biskit.
To ai da sai ki zo ki gaya mun.
Shikenan a ciki.
Da sai ki gaya mun. Ita dai yanzu wannan yarinya idan a kanta na zo, kar ta ƙara zuwa gidana.
Ba za ta kuma ba, na gaya maka ba zan bari ba. Tunda dai zumunci da aminci ya zama tashin hankali, shikenan sai a haƙura.
Dama ai, ba dan ma Allah sa ai.
Ba dole in kuka ba tunda ana mun gori, ana ce da ni ba ni da kuɗi, mai kuɗi shi ake zumunci da shi. Shi ne kuma za a yi aminci da shi.
Gaskiya ce ba kya so kawai.
Yanzu misali
Gaskiya ce ba kya so. Ina laifi na da na zo na yi kiwon lafiya. Yaya kiwon lafiya fa na yi. Na zo na ce yarinyar nan ta daina zuwa idan ta yi kashi. Yadda ne ta kama moɗan shan ruwa gidana.
Magana kayan ba na hankali.
To ganin yi take yi.
To ai dai duk mutum na duniya ba wanda baya yi, kuma ni ba zan hana ta ta yi ba. Wallahi ba zan hana ta ba.
Za ta kama ruwa mana.
To ai sai a hankali. Wannan guda nawa take?
Yau ka ga kanka. Tarihi yau tarihi zai nuna kanka.
Yi mana.
Kai lokacin da kake yaro.
Me ba kai ba?
Kofar gidan Alhaji Bala.
Aha.
Kullum in yaje ai ga in yaje bai kashi.
To.
Wanda bai sai
Kuma wallahi ba sa magana
da kashin da kashin kato. A'a.
Ki je ki doran, kina ji? Na ma ke ki.
Da kashinsa.
Ki je ki doran, kina ta Kin ji ana
Da kashin ƙato. Duk ɗaya ne. In ya keɓa shi.
Shi ne ai.
In ake kwashewa. In ba dan ka za ta ai kai ma.
Wallahi tallahi ba dan ka in tonon sirili ba.
Eh.
Wallahi san da yake yaro, idan aka saka mai kwanon tuwo, wallahi in ya ci ya ci, a nan zai bacci kuma a nan zai tuntsire. Amma duk wannan bata dame mu ba a wannan lokacin.
To, me zafi?
Idan ba kina mun dariya fa.
A ba ta abin. A'a.
Zan make ki. Wato kina zaune nan kina jin sunan kina mun kwakwazo.
A'a. Yo, ai, kai ne ka Abin da-
Shi yasa nace kanwata ne dan da kwakwazo. Ashe za su farke.
Ai kai ka tono, in ba da haka bai zo wannan yarinya bai Allah.
To kuma duk wannan lokacin kai ba a tsane ka ba.
In zai wannan Ko ba su ne ba sabo ka samu ne wannan.
Kuma ba a ƙi ka ba. Wannan.
Ai sai ka riƙe ta.
Wallahi a lokacin ma kafi wannan.
Kai mata komai.
Wallahi lokacin in aka saka mai kwanon tuwo, wallahi in ya dinga shirga tuwon nan, wallahi a nan zai bacci, a nan zai tuntsire, amma duk bai damu wani ba.
Ba ki magana bante ba. Kai da in ka sa tsirin mace ka ya fa gwado.
Na rantse da Allah. Ki gaya mata ta daina mun dariya.
Ba zan faɗa mata ba.
Ko ba ki ba?
Ki gaya mata ta daina mun dariya.
Ba zan faɗa mata ba, ki yi dariya ki sa ranki.
Wannan maganan ba nata bane.
Wannan abin ƴan ƙanƙanuwa za ka kawo ƙara.
In kuma na ji tana magana a wani wuri, za ta ga yadda za mu yi da ita. Ki gaya mata bari mun
Kin san shekarar farko bayan shayi aka kashe mai tsamiya almajirci da tsirin mantansa da gwado.
La ilaha
Ni wani ba Ba zan manta ba.
Yaya, kamar wannan magana. Zan tashi mu tafi ne yaya.
A'a.
A'a, ina jin ba zuwa tashi mu tafi mana.
Ai abin da yasa ai kai ba Wannan yarinya tunda ka mata wannan tuwon siririn, ai kai ma za ka kai ma ai kai ma ai dole fito. Ba dan Allah sa kaɗan ka Baka jima ba.
Kuma wallahi ni lokacin ma ba na jin haushin ka.
To yanzu abin da za a yi.
Abin da kai ba na damuwa wallahi.
In dai gaskiya ne.
Tunda na san ƙuruciya ce.
In dai gaskiya ne, mu tari mu wannan, mu tari mu dawo da wannan rumfa kamar suke ada. Ina shawa da nan muka zo nan mutum ɗaya, biyu, 10 ya zo ya sai wani abu.
To yanzu wallahi
Wannan laifinta ne.
A ba shi Ba ta laifi.
Laifinta ne. Kin zo gida kin gaya min kin ce kantin ki ya rance.
Kana mun gorin an je gidanka an yi kashi, zan je in ce ka kawo kuɗi ka bani in zuba kaya.
To, Allah. Wanda ke korafin ana masa kashi abin ina ne?
Ba zan faɗa ba.
Ai wannan daban.
In mutum ya yi niyya ya ga ya hangi talauci na ya taimaka mu.
Wannan daban.
Idan kuma mutum bai niyya ba, shi kenan ya riƙe. Ina nan na dogara da Allah.
Wallahi kwa.
Wallahi na dogara da Allah, Allah ne zai bin komai ya riƙe yarinyar nan.
Kuma yanzu kai an ce idan in kura tana maganin za ta taimaka kanta. Ko baki sani ba.
Ki ƙyale ta mana, ina ruwanki?
Yanzu yanzu in ka je abatuwa, yanzu yau ne yau in je abatuwa sai an nuna shi da yatsa.
Ko za ki wanta ne da
Cinye sa ya karɓa, ya ja so ka tsire ya sayar bai mai da kuɗi. Dama ai in ka karɓi nama, in ka sayar ka kai kuɗi da kowai.
Sai ka mai da kuɗi. Sai ka
To yanzu yau kwana nawa ke zuwa?
Wannan bashi hanji ne.
Ba ma fa zuwa A'a.
Akwai a cikin kowa. Kuma a
Ba kowa ba.
Akwai a cikin ga dai.
Ba kowa ba wallahi.
Kai dama dai ka saba.
Ba kowa ne yake cin bashi ba.
Yanzu yau
Ke ma ba shi ne yake shawar shi je gidan.
Ah, to ai to yaushe rabon
Koma can. Na ma ke ki.
Yaushe rabon da Yaushe rabon da ka so, yaushe rabon da ka so tsire, yaushe rabon ka idan ma yaushe rabon ka so ka tsire?
Na ma ke ki dan na magana.
To ai kuwa ni ko ta ga yau da ga
Bala ya cinye jarin.
A yo kuma da ke To she kunne
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu gamu da ke ai.
To saboda Allah.
Wai ɗan uwanka kake wannan tozarta.
Dan yanzu kin ganna wajen
To yanzu shi zumun shi yanzu saboda Allah, duk mutumin da ya dubi Allah zai zumun shi.
Malam.
Amma in kai da iblis
Eh, ya shiga zuciyarka.
To Ka gama yawo.
To ka gama. Malam, wai yanzu dan Allah dan Annabi za a yi zumunci irin na da?
A Allah mun tuba.
Da fa sai in ci kusan mil 10 na tafi zumunci a kafa.
Allah mun tuba.
Yanzu a motan ma kaga ya gagara.
Ashe shi na koya.
A'a.
Shi na koya, kakar nake zuwa can gidan su kawu.
A ai shi
Ashe shi na koya, har kuma nake zuwa wajen kinan.
Ai da ai karma ta kawo da Allah mun tuba, ba a cewa ba zai yiwu ba, amma dai ai abu ne mawuyaci a ce abu da ke da a yi shi yanzu. Kin ga ai yanzu da babu kuɗi amma akwai arziki kuma akwai To yanzu kuwa in ka tara miliyan nawa, zuciyar abinci a gidanka ma wani baka so ya ci ba, ma wai wani ya zo ya ci ba.
Akwai tawakali.
A naka gidan ma kana to yanzu gashi ba tuwo ba, ba shiga wai kawai kashi a yi kashi a wanke.
Ana gori ba?
To to yaushe kuma za ka ɗauki abu?
Ana yi mun gorin sa.
Wannan ai gaskiya na zo na faɗa. Yarinyar nan a riƙe ta
Tsaya. Yanzu saboda Allah ina jin sallar ta wuce ka da ka mata ke.
Na ɗinka mata.
A ina? A ina?
Ban ɗinka mata kaya ba wannan?
A'a, ba a nan gidan ba.
Don Allah ka bari.
Ba a nan gidan ba ne.
Ai an ce in dai da kana yi, in dai da kana yi, in dai kamar dai wannan a tamfa.
Ina jin na wancan sallar ne da ya wuce na tuna na tuna.
A
Amma ke ma me yasa ba ki zo kin tuna min ba?
Na ƙin tuna maka.
yanzu dai ka ga dai shi wai kome ai yi wa kai ne fa.
Na ƙin tuna maka tunda zumuncin daman ya gagara. Na ƙin tuna. Na ƙi.
Kaga yanzu
Amma duk ɗan adam ai menene ake cewa ne ne?
Na ƙin tuna. Ko ma me ake cewa?
ajiri.
Ko ma me ake cewa?
Ajizi ne ko?
Eh.
Shi ne ke ki kiyaye ni.
To a kai kai na
Duk ɗan adam ajizi ne yana da mantuwa. Ai da sai ki zo ki gaya min.
Ba zan faɗa ba.
Ko a tuku ba tsire na kika zo ki gaya min gidan.
Na ƙin faɗa.
na fahimce ka.
Kai kana gani na ina zuwa gurinka?
Kika je wai dan ya ce
A'a, na fahimce shi
A?
wallahi rannan baba da
a wannan sallar,
Ke ya shi ne?
juya kansa ya dan kai ya bani.
na fahimce shi.
Hey,
Shi tsoron tarshe yake yi.
Malam.
Wannan shekarar shanu a mai gatari akwai wanda ya ɗauki miliyan 1 bashi, ya ce je mai gatari ya so shanu. To shi saboda Allah tsaya da Allah
ai wannan tsautsayin kasuwa aka haɗu da shi.
da haka yaya nan da mai ga mutumin a kan da ka
Tsautsayin kasuwa aka yi da shi. Sun karye ni ban sani ba, na jido su da yawa.
Malam.
kare zuciya ka
Malam.
Sun karye shanu ni ban sani ba.
a'a zuciya ka sai ta kare
Malam. Malam. Dan Allah dan Annabi. Tunda kai kana da imani.
Haka ba laifi.
Wani imanin sai dai ya ji ana faɗa.
Haka wallahi ba.
Kai wa Allah, kai wa Annabi. Dangin uban yarinyar nan. Ka je ka same su.
To
Ta ai mu ne, ai mu ne.
Ka zauna da su.
a'a
Idan ka zauna da su, sai mu ji me za su faɗa mana. Yanzu shi kenan dangin ubanta sun dawwama min ita kenan saboda ni na haifi uwarta.
Ta ai mu ne ai dangin uban nata.
kin ga wannan
Mu ne dangin uban nata.
dalilin shi yasa ake so ɗan adam a yau in za ka ba da aure ka tsaya ka jajirce ka laluba ka laluba ka samo asalin mutum da halinsa, saboda wallahi in wani ya zo yana auren ya yadda kika sanya kwanta ka taka kika bata kansa, amma in aka zo aka yi auren Allah kiyaye hanya, in kika abu irin tafkatafar zai yi na rashin mutunci, to wallahi ko kare ba zai shi ba. To saboda Allah kin ga da ya zo neman auren
To Allah ya kiyaye,
Kin ajiye.
wata
Allah ya kiyaye, ga makwabta na nan, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
na'am to amu
Gidan mato ga ta nan gashi nan kwanan nan aka yi bikin yar mota kawai suka gani, ba su tambayi meye sana'arsa ba, ba su tambayi meye aikinsa ba, ba su tambayi komai ba.
Ka ji irin abin da nake gudu ko?
Yanzu har an rugunguta an kai yar gidan.
to shi ke ɗan kuwa
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Ka ji irin abin da nake gudu gaya.
to wallahi wani
Yo ne irin abin da kake gudu? Kai ga abun a jikinka kana cewa kana gudu.
to in dai shi ta rayuwa dama
Naka gashi kana gudunsa.
kowa dama aka ce
Ai ni nawa ai gaskiya na faɗa ai.
ka ƙi naka to shi kenan gaskiya faɗa yake.
Duniya ta so shi. Idan kuma ka so naka, duniya sai ta ƙi shi.
Yawwa idan mutum ya zo neman aure ka laluba ka je halinsa yake to sai ka ba shi aure. Abu uku ne in dai mutum ya zo to mai addini ne, kin ga ɗaya yawwa ina da abin yi wanda zai nemo su ki yawwa to in yana ko da mahalli ko ba mahalli wannan wani abu ne daban.
Na farko kenan. Na biyu kenan. Zai iya neman haya
Ɗan asali, ɗan asali,
To
har Allah ya hore.
ɗan asali.
shi kenan. To amma mutum ya zo da kuɗi wa me
Ba za a tambayi addinin shi ba, ba za a tambayi asalinsa ba.
yawwa kawai ɗan kasuwa za shi ɗan kasuwa ne ko a business. To wai shi business sata ma ita ma business ce. To shi ke to shi to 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 ai ita ma ka zo ta yi ai turanci ne.
Kware kuwa, wallahi haka, ni kuma wallahi ban ma gane ba ma sai yanzu ma da ka faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To shi kenan sai a ɗau aure sai a bayar.
Mu ko ƴan adam mun shiga uku, ashe dai zan ga wannan ƙarshen haka.
Baka san daga inda yake ba.
A ni ne yanzu ai wannan yariyar a gatanta take.
To da ya zo kuma da Allah ka tsaya da wannan magana wai
Mu ne dangin ubanta.
Kaga, kaga, kana so ka bar gurin nan koko kana so ka zauna a ci gaba da zance da kai?
wai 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 me zaki wannan to ai in yi ban nan ma ina za shi can kuma tseren ba a so ka rage miki. Ai nan zama da dole ne. Tseren ma ya gagara ya ci kuɗi
Kin ganki yariyar nan Allah ya sani ki dinga kwaɓar.
ya tara wa kansa kuɗi
Kar ka takura mata, don Allah kar ka takura mata, kar ka takura mata.
Ki dinga kwaɓar yariyar nan.
ya takura kansa wahala. Ni da in dai yau daga yau Allah da in za ka sami sai ka sami a gurin kana yau ma dai kawai da bai wani.
Ah, shikenan.
Ni na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Kai ai kana da imani, wallahi kana da imani, kuma wallahi da ana samun mutane masu irin zumuncinka da imaninka, wallahi talla duk da wani abubuwa ba za su faru ba.
Ai sai haƙuri.
Hajiya ni baki samu albarka ba.
A'a.
Ni baki samu albarka ba.
A'a.
Kuma bi nake, binki nake sau da kafa. Dan na kawo maki akan magana yariyar nan.
A'a. A'a.
Kar ka kuma bi na, ka dinga bi na kana tsine mu.
Yanzu a'a. Yanzu dangin mu na ƙauye kana zuwa?
Kar ka bi ni.
Tun da zo nan kana zuwa ƙauye? Kana zuwa ai tambaya ce kana zuwa ƙauye?
Waye zai kai shi?
Akwai zuciyar zuwa?
Abin da ya sa wannan zuwa ƙauye, ai so nake yi sai na shirya.
Ko akwai imanin zuwa?
To.
In samu 'yan suturu da zan je in kai musu.
Da yake ba sai.
Rarraba.
Eh.
Haka suka ce maka sutura suke nema.
A'a, yawo suke tsirara.
Ba kai suke so su gani ba.
A'a, yawo suke tsirara.
Su sa maka albarka ba, sai ka tattara sutura. Ka nemi kuɗi tukuna, ka zuba aljihu, ka je kai ƙarya ba.
In je in ɗan babba su.
To wai ita wai jiya mai ce ne da ka zauna a Lagos ma ka samu kuɗin ka can na banza, ka je kai cuwa-cuwar ka san ka sai da goro, ka sai da kwalli, ba abin da baka yi ba.
Bare yau.
Me ka kai musu?
Ya shi wannan abalan da na riƙe.
Kaga, da Allah, dakata.
Abalan da na riƙe hajiya.
Dan Allah, dan annabi.
A kai da kashe.
Ya zaki dan
Tashi.
Ƙarya kashe.
Allah hajiya ki daina mai wannan.
Tashi, tashi fita. Tashi, ba mu ƙarasa magana mu da shi ba.
Iya zaman ka a sha. Eh, je ka.
Je
Dan Allah hajiya ki
Je ka.
ka, je ka, je ka,
daina mai wannan.
Je ka.
na ce ka je. Haba.
To magana wannan yarinya yana nan na ga maki.
Je ka.
Je ka, na ji, je ka.
Kin ga in kika fito za ki ga yadda za mu yi.
Ba abin da za ka yi mata, ba abin da za ka yi mata, je ka.
Za ki ga yadda za mu yi. Za a huta lafiya.
Je ka. Je ka.
Je ka.
A huta lafiya.
Je ka ina zo. A Ajagule ya zauna. Duk wani fitina ne a Ajagule. Shi ya
Wannan da kake ganin shi ba masoyin Allah ba ne.
to ai.
Wannan da Allah ya mai arziki ma, wallahi bakin ciki za mu yi. To Allah ya nufe shi tunda ba mai son ya yi wa zumunci ba ne. Wallahi haka zai ƙare.
To ai ga shi dillalin karuwai ne a Ajagule.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Tun da zuwa na biyu da daga na farko.
Ai shi namiji ne, shi zai san wannan, ni ina zan sani.
To eh, da na ga na farko sai in sha Allah in dai Lagos sai in zo in ga kana talla karuwai, to wallahi ni in sha dan wani da kai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ya samu in yi shi da fada da ya samu kuɗin ya zo sai ya je in ya je ƙauye sai ya raba to a tafan 1,000 dan kai je ƙauye ka mata me kai shi ba ya jin magana.
Ka inna lillahi.
Kuma nan da ya dawo abatuwa ya je ya karɓi namun wancan, ya karɓi namun ya zo ya tsire ba biya.
Shikenan. Shikenan. Shikenan yaya.
Shi ko dama dimi dama mai bashi.
To shikenan yanzu magana ta wuce.
Allah sauke.
Ka san an ce in dai dan uwa dan uwa ne ko amini amini ne.
To.
Magana bankaɗe bankaɗe ma bata taso ba, ba ta da amfani.
To ai shine wallahi ai shine da jawo.
Ba yi da wani amfani.
Ai shi jawo.
Yanzu abin da nake so da kai, ni dai ka je wajen dangin uban yarinyar nan.
To shikenan.
An Khadija, zo nan dan Allah ka je.
To.
Umma ni ban ce su ban komai ba.
Dama.
Amma wani daga cikinsu ya rinka zuwa yana duba ta ya ga yaya take.
Shikenan.
Ni ban ce a ban komai ba.
Ba komai.
Abin duk da Allah ya bani na sa a bakina zan sa mata a bakinta.
Ba komai. Ba komai. Ba komai.
Yawwa.
A ba komai.
Yawwa, to shikenan.
Kuma wannan akwakun in Allah kwata da hankali ki.
Eh. To.
Kar ki sake masa magana.
To.
Ba ruwan ki da magana da shi.
To.
Wannan in Allah ya so da yadda yake a da sai ma ƙari.
Eh. To Allah ya sa.
Eh.
Wani ɗan majalisa za ka
Allah.
Eh.
kai kuka?
Allah ya sa.
A ko ke dai ko kuma ke dai mun da san ba ke dan ba.
Allah ya sa. Allah ya sa. Ke dai, ke dai, ke dai, ke dai. Na gode.
Mhm.
Na gode, Allah ya kiyaye.
Gida.
La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Dangin uwa uwa ba zumunci, dangin uba babu zumunci. Wannan rayuwa, wannan rayuwa ina za mu kai ta?